أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar 12 ga watan Ramadan, kuma ranar Litinin wadda ya daidai da 12 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, hakan kuma ya daidai da 3 ga watan 4 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariku Tadwinus Sunna wa Shubuhatul Mustashirikun na Dr. Hakim Ambas Al-Matar, wadda babban malami ne a kulliya na shari'a da tarbiyya na musulunci da ke abubuwan da ya shafi a jami'ar Islamiyya, wadda in mutane ba su manta ba muna nan muna maganganu akan littattafan da aka rubuta kamun sahabban manzon Allah sun rubuta, da kuma abubuwan da ya zo na tabi'ai wadda suka rubuta da sauran malamai da suka yi rubuce-rubuce. Mun tsaya akan marhala da ya tattara sahifat da aka tattara. Yanzu kuma yau za mu shiga cikin abubuwan da yake da alaƙa da rubuce-rubucen da littattafai da malamai suka yi na kuma wani tattarawa da bayan tattara sunan manzon Allah da aka yi. Malai ce marhalatu tasnif min sana. An fara rubuta littattafai ne daga shekara na 120 zuwa na 150 bayan hijira akalla. Haisu zahara al-kutubul mutarattiba ala al-abwab al-fiqhiyya. A wannan lokaci ne littattafai suka bayyana na da suke da alaka da babubuka da aka yi na littattafai da suke da babubuka na fiqihu da sauran abubuwan da suke da alaka da littattafan fiqihu. A ce wannan kitabu tahara, kitabu sala, kitabu siyam da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan. Fitali wa qaddama hadha al-musannafat al-kabira kasirun min kutub al-marhalati as-sabi'a. Lalle an rubuta littattafai da yawa da abubuwan da yake da alaka da wannan kuma bayan littattafan da suka wuce baya. Malai ce wa najidu anna at-ta'alif fi hadhihi al-fatara, da mu samu lalle rubuce-rubuce da aka yi a wannan lokaci zaharar fi manatiqi wa madinatul kasiratu mutabayi'a ala aqtar fil Madinati wal Makka. Lalle ya bayyana littattafai da yawa a garuruwa da yawa da aka yi rubuta, irin garin Madina da Makka da Yaman da Sham da Iraqi da Misra. Kama najidu anna al ulama alladhina qamu bi ta'alifihim fiha kanu min akbar al ulama tilka al fitara. Kuma lalle me inda za mu samu cewa malaman da suka yi rubuce-rubuce a wannan lokacin malamai ne da suke da su ne manya-manyan malamai a wannan lokacin da suke da littattafai da suka rubuta da abubuwan da suka tattara na wadda malamai ne da ana ji da su a wannan lokacin don da suke masu ilimi. Kama annahu min talamizul ulama alladhina kanat lahum kutubun fi marhalati sabiqa, wadda ɗalibai ne na malaman da suka wuce na baya wadda suka yi rubuce-rubuce wadda su ma suna da alaka da littattafan da aka rubutan da sauran abubuwan da yake da alaƙa da littattafai da suka wuce, sahifat da suka wuce wadda muka yi maganganu a kansu. Malai cewa aksarhum min talamiz zuhuri, da yawan su mafi yawanci ɗaliban babban malamin nan ne Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah bin Shihab az-Zuhri cikin wanda suka yi wannan abubuwan. Fa idza kana shakhsiyatu zuhri huwa awwal man dawwana al-hadis, saboda me shi Imam az-Zuhri shine wanda ya fara tattara littafi a waje ɗaya aka tattara, summa sha'a at-tadwin ba'dahu fi tasnif, sannan bayan sa aka ci gaba da tattarawa da kuma abubuwan da ya shafi littattafai da aka rubuta. Malai ce fa inna ha'ula'i talamidh hum awwal huwa awwala bada'u bit-tasnif wa huwa tabwib wa tartib al-kitab bi hasab al-abwab wal mawdu' al-fiqhiyya. Su ne dai wanda suka fara ba wai littafi da ake a tattara ba, a littafin da yake da alaka da fiqhu, a ce wannan babi ne na tsahara, wannan babi ne na tsarki, wannan babi ne na sallah da sauransu. To a wannan lokacin aka fara yin shi. Wa idza kana zuhri qad bada'a bi muhimmin jam'u sunnati munzu sana, lallai shi zuhuri ya fara aikin da yake tattara hadisan manzo Allah tun shekara na 70 bayan hijira, ma ashabin Abu Zinad, tare da abokin shi Abu Zinad da kuma Salih bin Kaisan wa ghairihim min talamid wa abna'i sahaba, da sauran wasu ɗalibai da suke da alaka da karatu da kuma 'ya'yan sahabban manzo Allah. Wa idza kana al-awwal min dawwana sunnati fi dawawin wa kataba wahidun huwa az-Zuhri. Amma wanda ya tattara da aikin gwamnati da umarnin gwamnati da komi, to shine Imam Zuhri da Umar dan Abdulaziz ya masa umarni a shekara na 100 zuwa shekara na 120 bayan hijiran manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Kama sayati tafsiluhu fi ila zalika takunu muddat al-marhalati kitab as-sunna nahwu 70 sana min sana. Malai ce kamar yadda kake gani ya wuce mu da mu yi magana a gaba wanda ya shafi daga shekara na 1 zuwa shekara na 70. Wa muddatu min haratil jam'u sunna nahwu 30 sana. Aqalla kuma tattara hadisan manzo Allah a rubuta ya kama daga shekara na 30 ne bayan hijira zuwa shekara na 70 zuwa shekara na 100, kuma da abubuwan da malamai suka tattara akalla daga shekara na 100 zuwa shekara na 120, da kuma shekara na 120 zuwa shekara na 150 akalla zuwa abubuwan da suka tattara na littattafai da suka yi. Ma da ya ce wa ashharu ulama wa hadha al-marhala mimman qamu bit ta'lif wa tasnif hum, cikin malaman da suka fi shahara wanda suka rubuta littattafai a wannan lokacin suka fi shahara da komi su ne irin Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, wadda ya fara an haife shi hijira na shekara na 80, ya bar duniya hijira na shekara na 150. Wa huwa awwalu man sannafa alkitabu bi Makka, shine wanda ya fara rubuta littafi a garin Makka. Wa kana min kibar talamiz az-Zuhri, cikin manyan manyan ɗaliban Imam az-Zuhri. Wa kanu yasma'una kitaban kitabul aman, kuma suna ce masa me littafi amanat da ake ce masa amanat da ake masa. Wa asharu kitabul jami' aw sunan, kuma me yana da littafi aljami da kuma littafin sunan da yake da shi. Wa qad qala anhu wa qad qala Abdul Aziz Abdul Razzaq As-San'ani, Abdul Razzaq bin Ma'mar bin Abdul Razzaq As-San'ani ya ce awwalu man sannafa bin Jurayj, ya ce wanda ya fara rubutu a cikin littattafan fiqh da sauransu Ibn Jurayj. Wa yabda'u annahu ullifa wa huwa fi sana 4, kuma ya rubuta ne a shekara na yana shekara na 40, kama huwa adatul ulama, kamar yadda yake al'ada ce ta malamai tilka fatara ai fi sana, daga shekara na 120 zuwa wannan lokacin. Wa qad zaharat kutubul mutadawina bainal ulama'u al-qurun as-thaniya wa thalitha wa rabi'a. Lalle a wannan lokacin littafai ya bayyana a karni na biyu da karni na uku da karni na huɗu. Wa kana ashharu man yarwi kitabul jami', kuma littafin da yafi girma wanda yafi littafin jami' na al-Hajjaj ibn Muhammad, wanda ya bar duniya jira na shekara na 206, alladhi sara kitabun bi hawazatihi, wanda littafin ya ci gaba mai da kulawa da an yada shi. Wa qad atla alaihi ibn Nadim kuma ya duba wannan littafi ya ga abubuwan da ke ciki shi ma a cikin littafinsa al-Faharis. Wa fil qurun rabi'a, a cikin karni na huɗu bayan hijira, wa zakara annahu martabatun ala abwabil fiqhiyya, ya ce wannan littafin an rubuta shi ne akan babubbuka na fiqhu da aka rubuta shi, ka baqiyatu sunan at-tahara was sala, kaman sauran abin da ya shafi littafan sunnoni sunan wanda aka yi shi a cikin abin da ya shafi tsarki da kuma sallah da abubuwan da ya shafi azumi da zakka aka rubuta shi. Wa kanat lahu kitabun kasiran mashhuran, kuma littafi ne wanda yake mai wa kanat lahu kutubun kasiratan mashhuran jam'a fiha kullu ahadith allati sama'ahu min shaykhihi, yana da littafi kuma wanda yake sanade wanda ya tattara duk hadisai da ya ji daga malamin sa ya tattara su. Wa qad atala alaihi Ahmad bin Hanbal, kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya taba duba wannan littafin cikin abubuwan da yake ciki, kuma wanda Imam Ahmad ya bar duniya jira na shekara na 141. Ala kitab Ibn Jurayj, ya duba littafin Ibn Jurayj, haisu qala, ya ce kitabu Ibn Jurayj mudawunuha fiha ahadisun, lalle ya ce littafin Ibn Jurayj abin da yake tattara cikin sa shine min hadisan manzon Allah. Wa kana Yahya bin Qattan, Yahya bin Sa'id al-Qattan malamin Imam Ahmad bin Hanbal, wa qad nasaka kitabu Ibn Jurayj, lalle ya kofi littafi na Ibn Jurayj, wa qara'a alaihi fi kulli yawmin kamis hadithan, kuma ya kasance kullum ranar Alhamis yana karanta hadisai da ke cikin sa. Wa qad asbaha kitabu Ibn Jurayj ba'da dhalika kama huwa sha'anu mu'allif fi hadha al-marhala, kuma lalle littafin Ibn Jurayj ya ci gaba ya wayi gari a wannan lokacin juz'un min kutubul lati tammat ta'alifuha fi marhalati rabi'a, littafi ne wanda yake an tattara shi a cikin littattafan da aka tattara a lokacin marhala na huɗu bayan hijiran manzon Allah. Haisu istaw'abat mu'allifat allati sabaqat, lanna a wannan lokacin me littattafai da suke aka fara rubutawa sun fara yaɗuwa. ولهذا أصبح مروي وأحاديث بن جريج دم الكتب الستة والمصانيد, saboda haka aka ci gaba da ruwayan littafin Ibn Jurayj, saboda haka za ga littattafan hadisansa suka wayi gari sun shiga cikin a Bukhari da Muslim da sauran kutubu sitta da sauran kuma masanid da suka shigo ciki min al-ahadith min kutub al-ahadith al-mutaakkira da littattafan hadisan da suka zo baya. Wa rubbama yakunu shay'un min kitab la zala maqtutan, kuma da yi ma yanzu har yanzu wani littafin ma yana nan Bai gushe ba, yana nan da rubutun hannu, ba a ma buga shi ba, bai shiga cikin jama'a wanda za su iya karanta shi ba. Kama huwa halu kasirun min al-maqtutat al-qadima allati bada'at tadhhuru lil ilmi lil alim al-matbu'at ba'da an kanat muftariqatan. Lalle har yanzu akwai littattafai da yawa da suna nan a ajiye wadda ba a buga su aka fitar da su wadda za a iya karantawa ba, suna nan da rubuce-rubucen littafin hannu da ɗaliban malaman suka rubuta ko kuma da su malaman suka rubuta. Haisu taqaddara kutubul maqtutat, aƙalla ana ganin cewa littattafan maqtutat da suke nan sun kai miliyon ila 30 miliyan, aƙalla sun kai miliyan 1 ko kuma zuwa miliyan 3 aƙalla wadda suke maqtutat. Tammat nuru ba da wa taqdiru nasbatu bihi, kuma aƙalla sun daɗe suna nan littafin a ajiye wadda mai har yau ba a samu aka fitar da su ba, aka rubuta su, al'umma suka ci gaba da karanta su ba da sauransu. Na biyunsu akwai Sa'id bin Abi Aruba. Sa'id bin Abi Aruba ya bar duniya jira na shekara na 156 shi ma. Wa huwa min kibaril ulama al-Basra, cikin manya-manyan malaman garin Basra. Wa awwalu man sannafa kitabul al-hadis bihi, wanda shine ya fara rubuta littafi a wannan lokacin a garin Basra. Sannan ma'a Hammad bin Salma, sannan kuma Hammad bin Salma shi ma haka. Wa kadat lahu mu'allifun kasirun Rawaha, kuma wanda yana da littafi shi ma musamman da aka rawaita daga wajensa. Wa katabaha an anhu kasirun min at-talamid, kuma ɗalibansa da yawa sun rubuta. Wa ashharuhum Abdul Wahhab al-Kaffaf, cikin wanda suka fi shahara akwai Abdul Wahhab al-Kaffaf wanda ya bar duniya jira na shekara na 204. Wa kanat talamizu Sa'id bin Sa'id, yana cikin ɗaliban Sa'id da Yazid bin Zurai, ya hafazuna an zahar kalbihi, kuma ya haddace littafin akan a cikin ƙirjinsa. Qala anhu az-Zahabi, Imam Az-Zahabi ya ce alimu ahli al-Basra wa awwalu man sannafa sunan an-nabawiyya, shine masanin malamin garin Basra duka a lokacin, kuma shine ya fara rubuta littafi akan sunnonin manzon Allah. Wa qad sami'ahu Ibn Nadim kitabuhu Sa'id bin Sunna, kuma lalle me ya ce wannan littafi na Sa'id, sunan littafin as-Sunan wanda ya rubuta shi, Ibn Nadim ya kawo cikin littafinsa Al-Faharis. Wa mimman yadullu ala annahu martabatun ala al-abwab al-fiqhiyya, wannan na gwada tabbatar da cewa me an rubuta shi ne a garkarin kofofin me babubbuka na fiqhu da malamai suke rubutawa. Annahu kana mawjudun fil qurun ar-rabi'a haisu attala alaihi Ibn Nadim, wanda ya kasance har a karni na huɗu yana nan, wanda Ibn Nadim ya leka littafin ya gani. Allazi fi kitab al-muqaddima hadha faharis kitab al-jam'u al-umam min al-arabi wal ajam al-mawjuda minha balagat al-arabiyya wa qahriha, wadda littafi ne da ya rubuta akan abin da tattara maganganun Larabawa da Ajamawa da kuma abubuwan da yake akalla littafi ne mai girma ila asalina hadha, wanda yake har wannan lokacin. Wahiya 377 wa 300 mi'a, wadda akalla ya kai 170, 570 da wani abu. Kama anna mu'allif kitabul at-talaq, kama akwai littafi at-talaq wanda yake al-itlaq, wanda yake da alaka da abubuwan da tabaqa wanda yake da alaka da ilal ne na Imam Ahmad bin Hanbal. Wa qad kana Sa'id min kibar talamid Qatada, cikin maban Sa'id bin Abi Aruba ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Wa kataba anhu kasiru sami'ahu minhu, kuma ya rubuta hadisai da yawa wanda ya ji daga wajensa. Wa kana ladaihi sahibul Hammam bin Yahya, kuma yana da mai alaka da mai babban malamin nan Hammam bin Yahya. Wa kanat wa kitabu an Qatada fasta'adhanahu bin naski wa akhadahu nuskatun minhu, kuma ya roƙe shi da ya rubuta littafinsa da ya ji daga wajen Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kuma ya ba shi dama ya kwafi wannan littafi daga cikin shi Hammam bin Yahya. Hammam bin Yahya. Cikin su na uku, wa mimman ulifa bi hadhihi al-marhalati ath-thaniya aidan, cikin wanda suka rubuta littafi a wannan lokacin Muhammad bin Abi Zaib. Akwai Muhammad ibn Abi Zaib wanda shi ya bar duniya jira na shekara na 158, an haife shi jira na shekara na 80. Min kibarul ulama'ul Madina, cikin manya-manyan malaman garin Madina, wa qudatihim da kuma alƙalansu fi asril Imam Malik bin Anas, cikin lokacin da mai Imam Malik bin Anas yana raye a wannan lokacin. Wa qul ulifa Muwatta, kuma shi ma yana da littafin sa Muwatta wanda ya rubuta shi Ibn Abi Zaib, shi ma na da littafin sa Muwatta qabla Muwatta Imam Malik, kamun ma ai Muwatta na Imam Malik shi ya fara rubuta littafi Muwatta, wadda akwai maganganu da ake yi cewa Muwatta an rubuta Muwatta da yawa a lokacin da Maliku ya rubuta Muwatta nashi, daga baya duk wayannan suka ɓace sai na Maliku ne kaɗai ta tsaya. Wannan ruwaya ne da malamai suke cewa bata inganta ba, amma tabbas akwai Muwatta na Ibn Abi Zaib kamun ma Muwatta na Imam Malik. Wa qad zakarahu Ibn Hazm hadha alkitab Kuma Ibn Hazm ya faɗi wannan littafi cikin littafinsa, wa indahu min kutubul muhimma fil hadis, kuma littafi ne mai muhimmanci a cikin hadisi. Mimman yadullu ala annahu kana mawjudun fil qurun al hijriyya as-sadisa, kuma ya tabbatar da cewa me Muwatta na Ibn Abi Zib ya daɗi tana nan har karni na shida bayan hijira a garin Andalus. Wa huwa akbaru min Muwatta Imam Malik, kuma tafi Muwatta na Imam Malik girma. Wa qasamahu Ibn Nadim as-Sunan, kuma lalle me sammahu Ibn Nadim as-Sunan, kuma Ibn Nadim a cikin littafinsa al-Faharis inda ya ce masa me, ya ce mata suna, ya bata suna me da suna as-Sunan. Wa qad qala innahu martabatun ala abwab al-fiqhiyya, kuma an rubuta ta akan abwabubuka na fiqh ne ita ma. Wa minha kazalika, cikin su kuma akwai me na huɗu, akwai Abdurrahman bin Amr al-Auza'i. Abdurrahman bin Amr al-Auza'i wadda ya bar duniya jira na shekara na 156 bayan hijira. Wa huwa faqihu ahli Sham, cikin malaman fiqhu mutanen garin Sham. Mimman sannafa al-kitabu biha, kuma ya rubuta littafi a wannan lokacin. Wa kanat walidatuhu fi akid ahadi sahaba, an haife shi a ƙarshe ƙarshen rayuwar sahabbai, shine shekara na 88 bayan hijira. Wa huwa min talamidh Zuhri wa Yahya bin Abi Kasir, dalibi ne daga wajen Zuhri da Yahya bin Abi Kasir. Wa qad kana kullum minhuma qad atahu al-Auza'i an sahifatihi, kuma dukkan su Imam al-Auza'i ya karɓi sahifa daga wajen su, fihi ahadisun, kuma yana da hadisai da ya rubuta daga ciki. Wa azina lahu bi annahu yuhaddisu an-nasu minhu, kuma suka bashi izinin cewa ya koyar da mutane abin da ya ji daga wajen su. Fa kana yaqulu, yake cewa na'amalu biha wa la nuhaddisu biha, za mu yi aiki da su kuma mi, amma ba za mu karantar da shi ba, li annahu lan yaqra alaihi ma hadha sahifa, fa kana la yarda an yuhaddisu minha, saboda bai karanta musu a gaban su ba, bai koya daga wajen su ba, shi yasa baya karantar da su, saboda me, kar ya zama ne yayi kuskure a ciki. Wa kana yaqulu, ya kasance na kana hadha al-ilm karimun yatalaqahu ar-rijalu bainahuma, ya ce ya kasance wannan ilimi yana da karamci, yana da muhimmanci, yana da kulawa lokacin da mutane suke koyan sa a wajen malamai. Falamma dakala fil kitabi dakala fiha ghairu ahliha, ya ce lokacin da aka fara rubuta littafi kuma sai wadda ba su da alaka da ilimi sai suka fara shiga cikin wannan harkan ilimi, suka fara shiga harkan karatun da sauran, suna sayan littafi suna karantawa. Shi yasa aka dinga samun matsaloli da yawa. Kamar yanzu za ga wani shi kawai dan ya iya larabci zai iya zuwa ya ɗauki littafi a kasuwa ya saya, kawai ya zo ya karanta ya kawo munanan abubuwa ya fassara wanda mai ba daidai ba, wanda abubuwan da yake shirme. Musamman za ka ga cewa wai wani yana ganin shi malami ne, yana da awan malinta da sauransu, wa har zai zo ya duba manyan malamai da suke ake ji da su, ba wai a Najeriya ba, a duniya ne ake ji da su. Wai ka gana cewa wai an karanta kaza ba a fahimta ba, an karanta kaza ba a fahimta ba, wanda in ka cire shekarunsa a cikin shekarun da suka fara karantarwa, abin da zai rage masa ɗan ƙanƙani ne. Tun bai da wayo suke karantarwa, suke karantar da ilimi da sauransu, kuma duk duniya ta yarda malamai ne su. A dan an saba wa malamin shi, shikenan sai a ce a ai wani ba malami ba ne, jahili ne shi, saboda shirmen banza da bata wa kai lokaci, wanda ya saba ma abubuwan da yake magabata. Wa kana al-Auza'i kad kataba kasirun min al-ahadith was sunan. Auza'i ya rubuta littafi da yake da alaka da hadisai da sunnonin manzon Allah. Wa kana kad kataba 14 kitaban, ya rubuta littafi akalla sun kai guda 14. Katabahu an shaykhi Yahya bin Abi Kasir summa hataraqahu, ya rubuta su a wajen babban malamin su Yahya bin Abi Kasir, daga baya kuma ya zo ya kona wannan littafin. Kama kana lil Auza'i mazhabun faqih kama mazhabil fuqaha al arba'a, kamar inda ku sani Auza'i yana da mazhaba musamman da take da alaka da irin mazahib al arba'a. Walahu ittiba'u fi Sham, yana da mabiya a Sham da Andalus da sannan kuma me da sauran abubuwan da suke da alaka da wasu ƙasashe. Wa qad atala Ibn Nadim ala kitabi as-Sunan fil fiqh. Lalle Ibn Nadim ya ce lalle wannan littafi akan sunan aka yi shi, kuma akan babubukan fiqhiyya. Daga cikin su na biyar, wa mimman sannafa aidan fi hadhihi al-marhala Ma'amar bin Rashid al-Yamani, Ma'amar bin Rashid al-San'ani al-Yamani, wadda cikin manyan manyan malamai, wa huwa min kibari talamiz az-Zuhri, cikin manyan manyan malaman ɗaliban Imam az-Zuhri. Wa qad ullifa kitab al-Jami, ya rubuta littafi al-Jami, wa huwa min aqdam al-kutub allati wasalat ilaina. Ma lace littafi ne da yake da girma wanda ya daɗe, wanda ya iso a wannan lokaci. Wa yablugu adadu ahadithul juz'un mawjudun nahwa, aƙalla hadisan da suke ciki sun kai hadisi 1616 a da 13. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam an sahaba wa tabi'in martabatun alal fusul wal abwab, kuma an yi su ne akan babubuka na fasali da kuma abubuwan da suke da alaka da babubuka na tarihi. Wa qad kataba ladayhi al mu'arrikin az-Zahab, kuma Imam Zahabi ya rubuta littafi, yayi magana akai Ciki 30 ajza min jami', aƙalla ya kai 03 aƙalla abubuwan da ya tattara na jami'. Sun matammatal ashar alaihi mu'akkirin wa taba'atul akira fil musannifi Abdurrazzaq wa huwa talamizu Ma'mar. Sannan kuma me har ya ala ya haɗa da alaƙa da littafin Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani, wanda suke ɗalibi ne daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi. Wa qad kataba Abdurrazzaq as-San'ani, Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya rubuta littafi shi ma musamman, wanda ya bar duniya jira shekara na 211, an shi yuki Ma'mar bin Rashid, akan malamansa Ma'mar ibn Rashid, nahwa 20,000 hadithan, aƙalla sun kai hadisai da ya rubuta 20,000 da ya rubuta daga wajen shi, wa asaru nabi sallama, da sauran maganganun sahabbai da maganganun manzon Allah. Wa man ba'dahu qad rawa Abdurrazzaq aksar min fil musannifihi. Imam Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani aƙalla ya rawaito hadisi a cikin littafin sa wanda ya tattara aƙalla sun kai hadisai 20,000 aƙalla wanda ya rubuta a cikin littafin sa. Rawahu wa Ma'mar bin Rashid huwa awwalu man ulifa kitabul hadith fil Yaman. Kuma Ma'mar ibn Rashid al-Azdi shine fara rubuta littafi a garin Yaman na hadisi. Wa qad bada'a fi jam'i sunan wal ahadith, kuma shi ya fara rubuta littafi da suke shafi alaƙa da sunnoni da hadisai, wa kitabuha wa kitabatuha, da rubuta ta, wa huwa bin 14 aman. Kuma akalla me ya rubuta daga shekara 40 bayan hijira, kuma a shekaransa 40 ya fara rubuta, a shekara na 110 ya fara rubuta wannan littafi. Kana shaykhuhu Yahya bin Abi Kasir yuhathu ala kitabatihi. Kuma lalle me babban malamin sa Yahya bin Abi Kasir yana kwadaitar da shi cewa me ya je yayi rubutu akan abin da ya shafi littafin. Wa yadhharu annahu istafada min tariqi shaykhi Zuhri fi ta'lif. Kuma lalle me zai bayyana mana cewa me ya karu sosai wajen abin da ya shafi me littafin da babban malamin sa ya tattara na fiqh, na hadisi, Imam Zuhri. Wa tara wa lihadha wasafahu Zahabi Ma'amar bi annahu husn at-tasnif. Saboda haka me Imam Zahabi ya ce lalle Ma'amar yana da kyakkyawan iya rubuta littafi. Wa qad qala an nafsihi, kuma ya ce akan kansa cewa min qara'atu al-ilma ala Zuhri falamma faragtu minhu qultu ahadithun biha ahaddasu bihadha anka, qala wa man haddathaka bihadha ghairi. Yace lalle bayan na gama karanta ma Zuhuri hadisai na, ya ce shin wa'annan hadisan zan je in karanta in ce daga wajenka na ji? Yace to wa ya gaya ma in ba ni ba? Ai sai ka je ka ci gaba karantarwa, ni ne na gaya ma. Wa inna ma su'ila Ma'amar shaykhu Zuhri hadha su'al. Saboda me yasa Ma'amar ya tambayi malamin sa Zuhri akan wannan? Li'anna kasirun min al-ulama al-qurun al-awwal was-sani la yaqbiluna riwayatu man yaqra'u al-kitabu ala shaykhihi. Saboda ba su karɓan ruwaya cewa me wanda zai karanta littafi wa malamin sa, bal yashtaritu an yaqra ash-shaykhu nafsahu. Su a wajen su ana sharadi cewa me malamin shi zai karanta ma kansa ma ɗalibin, zai karanta ma ɗalibin, wa yamla'u ala talamidi, ya karantar ma ɗalibansa, wa hum yasma'una, kuma su suna ji. Li'annahu qad yaqta at-talamizu fi asar al-qira'ati. Lalle ɗalibi zai iya yin kuskure wajen karantawa saboda min kitabi shekihi, a cikin littafin malamin sa, duna an yantabiha sheku li hadha al-qata. Kuma ba me shi malamin kuma bai iya kula ya ga wannan kuskuren an yi shi ba. Ka an ya kula sheku ka an ya kuna sheku ghafilan aw nasiya ko asna'i qira'atihi talamid, ko kuma a ce a malamin ya dan gafala da wani abu, ko kuma a ya dan manta wani abu, sai ya karanta ku da yake kuskure, kuma sai ya ce masa haka ne. Ma idza kana al-shaykhu nafsuhu huwa alladhi yaqra'u al-kitab, ko kuma in ya zama kuma shi malamin da kansa yake karantawa, to kaga ba za a samu wannan matsalan ba litalamid akan ɗaliban. Fa innahu hina idhin yakunu mutayaqqidan wa wa'ayan lahu liman yaqra'uhu, zai zama yana farke kuma yana kulawa da abin da zai karanta musu da sauransu. Malai ce hadha su'alu yu'akkidu muddatu haris alaihi ulama hirsul ulama ala alhadith ulama alhadis mura'ati shurut alruwaya. Wannan na gwada mana cewa me lalle malamai suna da kwaɗayi wajen me su tabbatar da cewa sharaɗin irin ruwaya na hadisi ya tabbata a cikin abubuwan da suke yi na sauransu. Wa kadhalika yu'akkidu anna Zuhri kataba fil hadis kana an-nasu yaqra'unahu alayhi منذ بداية al-qurun al-hijriyya as-thaniya. Wannan na gwada mana cewa me lalle Zuhri ya kasance na karantar da littafin nan tun ma farko farkon karni na biyu. Bayan nan Zuhuri ya rubuta littafin kuma an ci gaba da karantar da shi. Ai ba da an talaba Umar bin Abdulaziz, bayan Umar bin Abdulaziz ya neme shi ya rubuta an yi dawani sunna hadha kitab, dan ya rubuta littafi na sunna allati asbahat ba'da zalika juz'un min kitab min kutub at-talamid, kama Amar alladhi ista'adana az-Zuhri bi riwayati kitabihi wa tahaddathahu an-nasu minhu fa adina lahu bidhalika. Wanda littafin ya ci gaba da yawo kamar yadda Zuhuri ya koya daga wajen malamin sa, kuma ya ce masa ya ci gaba da karantar da wannan littafi wanda shi ya rubuta, kuma littafin ya ci gaba da karantar da shi. Sannan na shida akwai Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki, Abu Bistam Amirul Mu'minin fil hadis, wanda ya bar duniya jira na shekara na 160, an haife shi jira na shekara na 83. Wa huwa min a'immatul ulama'ul hadis fi asri fil Iraq, kuma cikin manya-manyan malamai a lokacin a Iraki. Wa kana min al-muhaqqiqin al-mutashaddidin fi an-naqd ruwaya, cikin malamai masu tsanani wajen karɓar ruwayan hadisi. Wa huwa min awwal man sannafa al-kitab fil hadis bil Basra, kuma shi ma na cikin farko farko da suka rubuta littafi a garin Basra na hadisi. Wa kana kasirun min at-talamid, ya kasance yana da ɗalibai da yawa. Wa qad katabu ahadithu allati kana yaqra'una alayhi, kuma sun rubuta hadisansa da yake karanta musu. Wa qad katabu anhu Sa'id bin Ibrahim, Sa'id bin Ibrahim ma ya rubuta hadisai da ya ji daga wajen Zuhri, kullu ahadith Zuhri duka. Kama katabahu anhu talamizu Adam bin Abi Uwais, kama inda ma Adam ibn Abi Uwais ma ya rubuta wannan littafi a wajensa, akalla ya rubuta hadisai 2000 a wajen shi. Ullifa hadisin. Wa kama katabahu anhu aidan Ali bin Ja'ad, Ali bin Ja'ad shi ma ya rubuta hadisi daga wajensa, akalla ya kai 1200 wanda ya rubuta a wajen shi. Wa shaharahu Muhammad bin Ja'far alladhi lazamahu Shu'ba, wadda babban malamin nan wadda fi sani da Bundar, wadda Muhammad ibn Ja'far wanda aka fi sani da Bundar, shi lazama Shu'ba 20 sana, ya lazamci Shu'ba akalla shekara 20. Wa hafiza hadisuhu wa katabahu, kuma ya haddace hadisan Zuhuri duka kuma ya rubuta su. Wa kana yu'radu ma kataba ala Shu'ba ba'da an katabaha, kuma ya kasance yana zuwa ya karanta ma Shu'ba bayan ya rubuta littafin, yakan zo ya karanta masa dan ya ji inda kuskure ya gyara masa, fa ya qara'u alaihi, ya karanta masa. Wa kana inda Hisham, indahu Hisham ibn al-Qasim kitabu amla'a alaihi Shu'ba, kuma akwai Hisham bin al-Qasim shi ma wanda cikin malaman fiqhu, wanda shi ma Shu'ba ya masa imla'in littafin sa, akalla hadisai sun kai 800 a ciki, 800 haisu. Wa kadhalika kana hunaka talamizu yahfazuna hadisu mubashara, kuma akwai da su kuma suna haddace hadisin ne haka kawai fi majalisar tahdis, a lokacin da ake karantar da hadisin. Wa qad kana Shu'ba yakrahu an yaquma rajul talamizu mashhuran bi hifzi kitabati hadis, kuma Shu'ba baya son a ce kawai ɗalibi yana haddacewa ne kaɗai baya rubutawa, ba tare da me yana rubutawa ba, li'annahu yuridu an yahfaza al-hadisu ala zahri qalbihi, kuma yana so ya haddace hadisin a cikin zuciyarsa, kama ya hafaza al-Qur'an, kamar yadda yake haddace Qur'ani. Wa kana yasma'u lil akaruna bi kitabatin anhum, kuma yana bawa dama wanda suke ba da su iya ba su rubuta littafin a ciki. Wa kana wa kullu ha'ula'i talamidhu alladhi katabu an Shu'ba hum min shuyukh Imam Ahmad bin Hanbal. Duk wannan da suka rubuta littafi daga wajen Shu'ban ɗalibai ne daga ɗaliban Imam, malamai ne daga cikin malaman Imam Ahmad bin Hanbal. Wa kadhalika ulifa fi hadha al-marhalati thaniya aidan, cikin su akwai kuma wanda babban malamin nan Sufyan bin Masruq al-Thawri, wanda ya bar duniya jira shekara na 161, an haife shi jira na shekara na 97. Wa huwa min kibar ulama'ul hadis was sunan fil Iraq, cikin manya manyan malaman hadisi da sunnoni a garin Iraki. Wa awwal man sannafa al-kitab bil Kufa, kuma shine fara rubuta littafi a garin Kufa. Wa kana yahfazu 30,000 hadisan, akalla ya haddace hadisai 3,000 a kansa ya haddace su, wasu sahabatu wat tabi'in, da kuma sahabbai da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wa ashharu kitabuhu al-jami, shi ma littafin sa al-jami. Wa mimman rawa anhu talamizuhu, kuma cikin wanda suka rawaita daga wajen shi ɗalibansa akwai Ubaidillah bin Abdurrahman al-Ashja'i, wanda ya bar duniya jira na shekara na 182 bayan hijirar manzon Allah barka su tabbata a gare shi. Wa kadhalika as-Sauri, Imam as-Sauri mashhurun bi hifz wal itiqan, masanin hadisi ne kuma yana da hadda kuma yana da mai kiyayewa. Liman ya hafazu hatta la yaqadu yaqta, da wuya ma ka samu ciwon yayi kuskure. Wa min zalika illa annahu kama qala Imam Ahmad bin Hanbal, kama inda Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa yarji'u ila kitabi, yakan koma littafin sa ne je ya duba, ay yarji'u kitabahu, yakan koma. Wa kana shadidul ihtiyat bit tahrir indama yuhaddisu min hifzihi, ya kasance mutum ne mai tsananin kulawa da kiyayewa kare mai ya haddace in dai ba da hadisi daga haddasa. Wa idza taraddada fi lafz daraha al hadis kulluha, in yaji cewa a cikin wannan lafazin hadisin ya samu wani kuskure ɗaya ko biyu, ko zai haƙura da wannan hadisin, ba zai sake karantar da shi ba. Wani hatta lamizu an kitabatiha mujarrad taraddud fi kalimatin wahida, he ce ɗalibai kai su rubuta su bar shi kawai, saboda kar a zo a samu kuskure abin da ya rubuta. Wa kana yatalibu min talamizi an yu'rad alaihi min kitabihi alaihi ma ahadasu wa ta yu'akkidu, ya kasance na neman ɗaliban su zo su karanta masa hadisai da suka koya daga wajen shi dan ya ji abubuwan da yake tafiya a ciki, min saha kitabatihi, dan ya inganta musu littafin. Wa innahu lan yaqta fihi galatan aw tahrifan, kada ya samu su fada cikin abin da ya shafi kuskure ko kuma wani canji a cikin kalmomi da za su fada abubuwan da yake da alaka. Duk wannan na gwada mana cewa me malamai sun rubuta littattafai tun daga dadewa ma wannan lokacin.
وقد زن الكتاب من تداونا إلى القرون الثالثة والرابعة الهجرية. Littafi ya zama ana rubuta hadisai a ƙarni na biyu da kuma na har zuwa na huɗu da na uku, duka ana rubutawa. Kuma malamai da yawa sun bibbi abubuwan nan da yake da alaka da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan littattafai da suka rubuta shi da sauransu. Ina gan saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Muna roƙon Allah, malaman mu da suke raye da wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ɗora su akan daidai. Wanda suka raye, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ka karɓar mu da wayan mu da dabarar mu. Wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.